Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida da ke gayyato manema labarai da 'yan jarida masu sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi cigaban ƙasa don tattauna batutuwa da suka shafi cigaban al'umma. Yau cikin shirin namu na wannan rana na majalisa, ni Sadiq Nuhu zan gabatar, kuma tare muke kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye da Comrade Umar Abubakar Bitako, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaron Najeriya, kuma mamba a ƙungiyar nan ta Rebuild Arewa Initiative for Peace and Orientation. Abubakar Umar Bitako, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Malam Bitako, da yake yanzu batun da ake a yankin arewacin Najeriya bai wuce ta yaya za a ga wutar lantarki ta dawo yankin arewacin Najeriya ba. Wannan ko ya biyo bayan sanarwar da hukuma ko kamfanin raba wutar lantarki na TCN ya bayar kusan kwanaki 10 zuwa 11 da suka wuce, cewa wasu 'yan ta'adda a yankin Shiroro da ke jihar Niger sun lalata hanyoyin da ake samar da wutar lantarki zuwa yankin arewacin Najeriya. Kuma yanzu haka rahotanni na nuna jihohi kusan 18 cikin jihohi 19 na yankin arewacin Najeriya ba su da wutar lantarki tsawon wannan lokaci, inda ake ta asara na kayayyakin abinci irin su kifi da nama da makamancinsu. Abubakar Umar Bitako, yanzu haka an ji wani sanata daga jihar Kwara yana cewa aikin ma ana samun tsaiko saboda akwai 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai a daidai inda wannan matsalar ta faru a Shiroro da suka hana aikin ya tafi kamar yadda ya kamata. Ko me za ka ce game da halin da yankin arewacin Najeriya ya shiga a game da wani al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. A gaskiya magana, Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mun samu kanmu a cikin wani matsanancin yanayi wadda kullum a kwana a tashi, yau za ka kwana ka tashi ba za ka ji kyakkyawan labari ba, sai mummunan labarai, sai abin da zai tayar ma da hankali, abin da zai firgita ka, abin da zai tsorata ka, abin da zai sa ma ka shiga wani irin tunani wanda tunanin kusan ma ka yi sabo. A fita matsalan wannan, a shiga wannan, a fita wannan, a shiga wannan. Jarabta ce, sannan kuma jarabta ɗin ya samu asali, kullum muna faɗa, daga irin yanayin shugabannin da Allah ya jarabce mu da su, ko kuma muka samu kanmu da su a cikin suna jagorantar mu, ko kuma mu muka zaɓe su su jagorance mu. Tunda kaga dai muna kirari da cewa muna dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya.
Wanda za ka zaɓi shugaba wanda
zai wakilce ka.
Zai wakilce ka. Imma a level na kansila ne, imma na chairman na karamar hukuma ce, ko gwamna ne, ko member House of Assembly, ko House of Reps, ko kuma senator, ko kuma
shugaban ƙasa, eh.
To, a kullu yomi kaga mu ɗauko daga wannan maganan wutan lantarki da muke faɗa. Duk abin da aka faɗa maka, bandit ne suka je suka lalata, 'yan zanna gari banza, 'yan mai komai ma zai iya faruwa. Lura da yanayin da a Najeriya nan fa muke, muka samu ɗan Boko Haram tun wasa, tun ana mutum ɗaya, ta zo ta zamanto gama gari, kuma har yanzu ana fama da ita. Daga Boko Haram ɗin ta zo ta rikida, ta zo ta zama bandits, ta zo ta rikida, ta zamanto masu satan mutane, kidnappers. Aka zo aka wayi gari kasa insecurity, yanzu ba a noma, aka wayi babu abinci. Abincin da ɗan Najeriya zai ci ma ya zamanto masifa, wanda alkalma ta kai sama da mutum miliyan 20 ba za su iya cin abinci ba.
Subhanallah.
Ka gane? Aka wayi gari man fetur da ake hada-hada rayuwa da ita, ita ma ta zama masifa. A jiya jiya an sake kara farashin wutan lantarki wanda ake aiki a masana'antanmu don a sarrafa ababen more rayuwa, babu shi. Wutan lantarki wanda zai haskaka gidaje, babu shi. Wutan lantarki wanda a firiji ko na asibitoci wanda za a yi aiki na tiyata ko na ajiye magunguna, yau an wayi gari sama da kwana 10, ana neman sati 2, babu shi. Ba kyakkyawan bayani, ba kyakkyawan labari, Ba a san yaushe za a mai da shi ba. Wannan abun ya fi tasiri a arewacin Najeriya. Abun magana nan shine, wai cin ina shugabanninmu, cin shugabanninmu, gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu da ciyamominmu da sarakunan gargajiyanmu da suke shugabanta al'umma, ina suka tafi? Me yake faruwa da su? Wannan tambaya ne wanda duk ɗan arewacin Najeriya musamman ya yi tambaya. Suna nan, ina suke? Cin mulkin ya gagare su, ko kuma a'a, kawai mun zaɓe su ne sun sallame mu, wahala ta haɗe mu, matsanancin rayuwa ta haɗe mu, ko kuma wai me yake faruwa?
Abubakar Umar Bitako, bisa wani al'amari da yake faruwa na rashin wutar lantarki tsawon kusan sati 2 a yankin arewacin Najeriya, kamar yadda ka faɗi, al'amura sun lalace, sun tsaya cik, ana ta asarar biliyoyin kuɗaɗe, yayin da asibitoci da ke ajiye gawawwaki ko miciwari ake ta ƙorafin wasu gawawwakin sun fara lalacewa, wasu kuma marasa lafiya suna ta asarar rayukansu saboda babu wutar lantarki, saboda gas ɗin da za a yi amfani da shi a manyan asibitoci ya yi tsada, babu wannan isassun kuɗin da za a samar da man da injina suke da buƙata. To amma Malam Bitako, na ji kana batun shugabannin arewa, gwamnonin arewa, 'yan majalisun arewa, me suka ko me za su yi. Na ji kamar ana cewa ya kamata a ce akwai wani tsari na koda ta kwana a game da wutar lantarki a arewacin Najeriya, tunda jihar Lagos ita kaɗai tana da tashoshin wutar lantarki ko station guda takwas ake magana.
To, uku gabaki ɗaya ta uku.
Arewacin Najeriya gaba ɗayansa guda uku suke da shi. Shin ba abin da ya kamata ba ne, tunda ai shugaba Buhari ya yi shekara 8 a matsayin shugaban Najeriya, shi za a ɗora wa alhakin rashin samar da tashoshin da suke da buƙata na koda ta kwana a arewacin Najeriya, ko ina matsalar take?
Matsala tana ga duk wani shugaba ɗan arewa, kama daga sarakunan gargajiya zuwa sanatocinmu, zuwa ministocinmu, zuwa gwamnoninmu 19 na kacakaf, ba za su fita daga zargin rashin kyakkyawan gwamnati ba. Kar ka manta an yi gwamnati minista nan kusa-kusa na wutan lantarki, Sale Mamman daga Taraba. Taraba nan, kar ka manta, sama da shekara 40 ana kongobakon baya akan Mambila Hydroelectric Power. Ba na mantawa lokacin Obasanjo, da sati 2 zuwa sati 3 da karewar mulki tenuwansa, second tenuwa ɗinsa a zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, an fitar da sama da biliyan 14, in ban manta ba, na aikin Mambila.
Na aikin Mambilan?
Shuru kake ji tsakanin 14 zuwa 16, shuru kake ji, ba bayani a kai. Yanzu minista ɗan Taraba wanda Buhari ya kawo shi, ƙila zai yi kishi ya yi wani abu, shi ma yanzu ana gaba ana baya da shi, ana kore-kore da shi tsakaninsa da EFCC da kotu akan mai ya yi almundana da kuɗi biliyan 37.
A mato Bitako, kafin mu zo ga batun cin hanci da rashawa a ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya wanda ya shafi ƙasar da yankin arewacin Najeriya. Ai shi Sale Mamman lokacin da yake ministan lantarki na Najeriya ya face yana da kyau mutane su sani, musamman waɗanda suke arewa, batun da ake cewa an kusa kammala aikin wutar Mambila, batun nan fa ba haka yake ba, wurin ma ko share shi ba ba. Ba ka ganin tun daga lokacin ya kamata shugaba Buhari ya yi abin da ya kamata a wannan wuri?
Ai ba ma shugaba Buhari ba, duk wani babba ɗan arewa wanda ya kamata ga baki ɗaya ne za a haɗa kai.
Tun daga lokacin.
Tun daga lokacin sun sani fa, ni karan kaina na taɓa zuwa.
Da yake daga jihar Taraba ka fito.
Ni karan kaina na yi tattaki na je wannan area ɗin nan, in ba ni da tarin wayoyi da wani ɗaki da aka yi wani mai ciki biyu da aka ba wani hanya ma daga Gembu, daga cikin headquarters na Sardauna Local Government Gembu, za ka hau babur, na hau babur zuwa wannan ƙauyen inda dam ɗin take, hanyar ma mai kyau ma babu.
Kai ma kana nufin ka je ba komai a wurin?
Ni ma karan kaina na je ba komai, ni ganau ne, ni shaida ne. Mai matsala, dattaɓen arewa in suna son arewa ta ci gaba, da an wuce nan, haɗa kai ga baki za a yi, haɗin kai za a yi. Mun samu wannan ƙungiya mai raya shi'ar ƙungiya ko kuma wannan ma'aikata mai raya shiyar arewa maso gabas, North East Development Commission.
North East Development Commission.
North East Development Commission tun da ta zo, me ta yi tsayayye Ingantacce akan Mambila Hydroelectric Dam. Labari tasuniya ce. A gwamnonin arewa, abin da shi'ar arewa maso gabas, North East Governors Forum, sun sha haɗuwa suna magana shan shayi akan Mambila Hydroelectric Dam. Cin ya dace kar mu manta, ci gaba fa ba za a samu ba ba tare da wannan wutan lantarki ba. Ba na mantawa 2011 to 2012, lokacin a Katsina, lokacin gwamnatin Ibrahim, Barista Ibrahim Shehu Shehu Shema, ya yi wani katafaren gonan ba da wutar lantarki irin ta zamani.
Shema. Mai amfani da hasken rana.
Mai amfani da hasken rana da iska. Tsakanin Rimi nan, kafin nan ka je Rimi nan, ga sunan wannan Tashar Bala, area Tashar Bala, in ka bar Katsina za ka je Rimi Local Government. Akwai katafariyar gona, malam. Har yau an yi gwamnoni nawa bayan Shema? An yi Masari shekara 8, yanzu wannan yana shekara na farkonsa, na hudunsa na farko, ba wanda yake magana a kai, ba ministu ba, dattaban arewa ba, ba gwamnonin Katsinan ba. Me yake faruwa da mu yanzu? A ɗazu-ɗazun nan, abin nan transformer a nan Tudun Murtala na jihar Kano, cikin garin Kano, an yayyanke. Yan baban bola ko vandal su ma sun je sun daddatse wuta, abin nan wayoyin transformer. To ba ita kaɗai ba, duk wani transformer da zaka samu a shi'ar arewacin Najeriya yanzu lata kafi vandal sai sun sace. Me sanadin rashin wannan wutan lantarki wanda ba a san yaushe za a kawo ba, yaushe za a gera ba, yaushe za ta dawo ba? Kar ka manta, a cikin wannan shekara fa an yi wata 1 zuwa wata 2 a shi'ar North East, wanda jiha kamar Gombe, Adamawa, Taraba, an yi sama da wata 1 ba wutan lantarki.
Kafin wannan abin ya faru.
Kafin nan wannan na baya-baya wanda ya zamanto shi abin nan jihohin arewa gabaki ɗaya. Mun yi, sai ka tsaya a matsayinka na ɗan jarida ka tambayi kanka, mun yi ministoci na fawa nawa a arewacin Najeriya? Kuma har yau muna da Electricity Distribution Company kacarkal guda uku: Yola Distribution Company, sai kuma Kano Electricity Distribution Company, sai kuma ɗayan. Guda uku. Lagos tana da takwas, jiha ɗaya. Muna da dattaɓen arewa, muna da manyan 'yan kasuwa, muna da gwamnoni 18. Gwamnoni nan kuma kowanne chief executive officer ne, kowanne yana karɓan federal allocation, kowanne yana karɓan, yana generating internal generated revenue na jiha, ba sa komai. Disan wa'annan gwamnoni suna fita ƙasashen waje, suna zuwa suna karɓan basussuka da sunan mai jihohinsu. Ba aikin yi, ba aikin yi. Noman da arewacin Najeriya ta dogara kai babu bayani, an hana talaka zuwa noma.
To kuma da Bitako, da yake a wannan mako da ya ƙare, a gwamnonin arewacin Najeriya da sarakuna masu faɗa aji sun yi taro a jihar Kaduna, inda suka duba halin da ake ciki na matsalar wutar lantarki. An ji a ƙarshen zaman sun yi kira gwamnatin tarayya ta gaggauta yin gyare-gyaren da za a yi wutar lantarki ta dawo yankin arewacin Najeriya.
Shi ai sa ɗori ne.
Eh, to maganar da suka yi
zama shine akan tax, wannan bill nan na ƙara haraji. Derivational tax ko main abin da suke magana. Ka gane?
To amma kiran da suka yi shugaban ƙasa na kada ya ƙara haraji kuma a dawo da wutar lantarki, kana ganin zai yi tasiri gwamnatin tarayya ta zage damtse
Kana gwamna kana cewa a dawo da kuɗin lantarki. Ku da za ku je ku ɗibi juna, ku je ku bincika me ya faru. Ku da za ku ɗibi juna, ku je wajen minista, da minista da gwamna waye babba?
Gwamna.
Kana sarakuna sun haɗu, sarakuna sun zo sun aje su a majalisa don biya bukatan kansu.
Kana nufin Malam Bitako, Malam Bitako, kana nufin gwamnonin arewacin Najeriya su yi taro su tasa ministan wutar lantarki a gaba ya kai su Shiroro a ga me yake faruwa, a san abin da ya kamata a yi?
Sun yunkura sun je, sun yunkura sun je. Yau in suka ce za su yi, wa zai hana su?
Akwai wanda zai hana su? Yau in suka je suka ce to a mai da wannan wutan, na ba da kaza, na ba da kaza, kamar wannan iftila'in da ta faru a Borno, kowa ai mun gansu sun je sun ba da gudunmawa kuɗi.
Sun ba da gudunmawarsu, eh.
Shin haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wannan wutar lantarki nan ana amfani da ta don tiyata, ana amfani da ta don aje magunguna na ceton rayukan al'umma talakawa a arewacin Najeriya da kuma ƙasashen Najeriya gabaki ɗaya.
Ruwan sha.
Ana amfani da ta don famfa ruwa. Jiya jiya kawai kani na ke faɗa mun a Yola jarkan ruwa fusfus mai jarka 10 ana sai da ta 3,000.
Eh. 3,000.
3,000, ma'ana kowanne jarka ɗaya 300 a cikin yanayin da ake ciki. A cikin yanayin da ake ciki, ka ji da sayan abinci ko ka ji da neman ruwa. Me suka yi? So wannan ni a nawa gani taruwan shan sha'i ne kawai. An taru an sha sha'i, an yaudari talaka.
To amma in ka ce taron shan shayi, Malam Bitako, in ko ba a yi taron sun faɗi damuwarsu da abin da ya kamata ba, sai a ce sun yi shiru.
Ai ba faɗan damuwa ba, ba magana ba, action, action, a aiwatar, a yi engaging wannan ministry, a je a aiwatar kamar yadda ake cewa wani abu ya faru, na ba da kaza, gwamnan na ce na ba da kaza, ina son in tabbatar kaza ya fitar, ya aiku.
Malam Bitako, ai sai a ce kuma eh.
Kamar yadda suka na da sun taxin kansu, sun ɗibi junansu sun zo wajen minista na power, za a samu matsala? Ba za a yi kwana 3 ba. Ba za a yi kwana 3 ba a ce ba a yi restoring wutan lantarki nan ba. Amma da yake gidajen gwamnatinsu gabaki akwai manya-manyan janareto, in ma aka ce mai diesel ne, in ma 10,000 ne lita ɗaya, za su saya, saboda ba kuɗinsu ba, za su saya. Motocinsu tana diri ko yaushe, ba su da matsala. Ba kamar talaka ba ne wanda sai ya yi da ƙyar kafin nan. Yanzu motocin ma ba a shiga. Alkalma tana nunawa da as of last year, shekarar
2023.
2023 ɗin nan, first quarter ɗin, ana shan mai a Najeriya lita 6,000 kowanne rana.
Eh.
Yanzu an koma dubu tana 4,000, miliyan 4 da miliyan 5, da miliyan 6 kowanne rana. Abin nan miliyan 60,000, amin, miliyan 60,000 lita a kowace rana.
A kowace rana.
Yanzu ta koma miliyan 4,000, 4,500.
An samu raguwa kusan kaso 80.
82, 82. Kowa ya aje motansa, talauci ya shiga kasa. An ɗora ma talaka haraji, haraji, wutar lantarki ma babu shi. An ɗora maka haraji kuma kana biya, babu wutan ɗin. Gazawan gwamnati ne completely, completely. Tsakanin talakan Najeriya da gwamnati, ratansa da imanin da tausayawa ya tafi kilomita 1000. A duniya ba ɗan kasa wanda yake da haƙuri kamar ɗan Najeriya. A duniya na ban gan shi ba, ban ga kasan ba. Ka zanna wuta shekara abin wata ɗaya ba wutar lantarki, kuma ana dawo da shi zaka biya bil, za a kama bil ka kuma ka haƙura ka biya, ba complain. Ko kai complain ba mai kwata ma haƙƙi. Ina muka dosa? Musamman arewacin Najeriya, in kai magana a ce kai ɗan ta'adda, in kai magana a ce kai ɗan fitinan ne, in kai magana a ce kai ɗan ta'adda zanne tsaye. Muna biyan haraji, kasanmu ba bayi muke ba.
To Malam Abubakar Bitako, mu koma ga batun matsalar tsaro da ake fuskanta. Matsalar tsaron nan in aka koma arewa maso gabacin Najeriya, musamman jihar Borno inda rikicin Boko Haram ya fara, ta fi sama da shekaru 10 ana fama da ita. Sai dai yanzu za a iya cewa an samu nasara da kusan kaso 90 ko 80 na yadda aka baro a baya. Sai kuma arewa maso yammacin Najeriya, jihohi irin su Katsina da Sokoto da wasu yankunan jihar Niger da Kaduna da suke fama da matsalar 'yan bindiga lokaci bayan lokaci. Wani abu da ya faru na rashin wutar lantarki, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa 'yan ta'adda ne ɗauke da muggan makamai suka lalata waɗannan hanyoyi da suke samar da wutar lantarki zuwa yankin arewacin Najeriya. Wannan ya nuna kenan har yanzu akwai jan aiki wurin yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya?
Wai yaya gwamnati ma za ta fita ta irin wannan pronouncement? Ai nun duk shugaba jami'in gwamnati da zai fita ya faɗi irin wannan abun shi ma ya gaza.
Me yasa ka ce haka?
Wannan classified information ne. Kana faɗa haka kana buɗe hanya a je a yi.
Kana faɗa, kana nuna rauninka, kana nuna weak point ɗin da kana nuna ka gaza a matsayinka na gwamnati. Kuma misali tukunan, bandits ɗin nan da muke ganin su suna fita fa suna TikTok, su tura information a yanan gizo, suna waya, suna faɗan kaza, su yi challenging gwamnati, su yi challenging jami'an tsaro, su yi challenging kaza, su yi challenging kaza, wanda akwai procedure, ko da waya babu SIM za a iya tracking wayan nan. Ko babu SIM, babu layi a kanta, wallahi akwai process technology da za a iya tracking. Amma SIM ne registered, za a yi magana, duk maganar da za ka yi fa a wayan nan, wallahi malam, za a iya downloading ɗinsa gaba ɗaya daga ran da ka fara amfani da SIM ɗin, ko ka canza SIM ɗin, har zuwa ran da za ana buƙatar a bayyana ma shi yana nan. In ma text ne, in ma magana ko dariya kai, information ɗin yana nan a website, a database. Wai kuma a zo a ce jami'an tsaro ba su da wani synergy da Ministry of Communication namu, amma za a iya leka account ɗinka a ga kuɗi. EFCC za ta iya leka account ɗinka a duk any point in time a ga kuɗin da ya shiga account ɗinka, a ce ma ya kai ka samu kuɗin nan. Amma ba za a iya leka a ga wanda wani criminal wanda yake waya kuma yana fama hacking account ɗinka ba, ko kuma ya sace wani ba, ba za a iya trailing ɗinsa a kama shi ba. Yanayin da muka samu kan kasan nan kenan. Akwai babban alaman tambaya: shin gwamnatin nan na Najeriya, is it ready to provide services ma 'yan kasa, ko kuma kawai ana nan ne kawai kara zube, an koma lokacin jahiliya period, kowa kawai ya fama da kansa?
To Malam Bitako, da a ce za a nemi shawararka akan hanyoyin da ya kamata a bi a magance matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin arewacin Najeriya, kai wace shawara za ka bai wa gwamnati tarayya?
Ba wai a nemi shawara na ko a nemi shawaran wani ba.
Eh.
Wa'annan mutanen masana ne.
Su waye? 'Yan ta'addan?
Su ya shugabanninmu masana ne.
Ministocin tsaro, mai bai shugaban ƙasa shawara.
Ministocin, duk wani shugaba a Najeriya masani ne.
Eh.
Baya buƙatan neman sha. Akwai shugabanci ai, akwai team ai, a gwamnatance akwai team, akwai SA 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 da yawa, akwai consultancy da suke engage nasu da yawa, sun san abin da ya kamata a yi. Magana ita ce kaɗai ɗaya, mu zamanto patriotic leaders, patriotic citizens, yan kishin ƙasa, shugabannin yan kishin ƙasa, mu bar son zuciya.
'Yan ƙasa, eh, 'yan
Abun nan sakacin da muke ɗin nan, kana gani because I'm a governor today or I am a minister today, I am excluded. Wallahi, you are not excluded. Take it or leave it, you are not excluded. Duk wani rashin gazawa da kai a providing services, nemesis zai kama ka. Ai muna ganin tsoffin gwamnoni suna tafiya, in babban riga ne, suna tafiya suna taka ta, ba balance, an yi losing bearing, power din ya tafi, mulki babu, an yi losing bearing, suna receiving wannan the same hit. In kai minista ne, kazalika muna ganin su. In kai sanata ne, ba za ka dawwama a wurin ba. Power is transient, ba za ka dawwama a wurin ba. Me yasa a wannan lokacin da ka samu opportunity ka tsaya ka gina kasa, ka tsaya ka gina kasa, so that in ka bar wurin za ka yi enjoying wannan benefit na gina kasa, na raya kasa? Muna ganin su ai. Gara ni da kai yau, in babu wutar lantarki za mu yi baccin mu, ko a waje za mu yi, mu aje tafar mu, mu yi baccin mu yadda ya kamata. Wallahi su in babu AC na awa ɗaya, wani sai an kai shi Germany jinya. Wani ba zai iya rayuwa babu AC ba na sati. Su gina mana, develop this thing for your full enjoyment, na enjoying kasa. Harajin nan fa, kuɗaɗen da is not your own, ba kuɗin ka ba, arzikin kasa ne. Kowace ɗan kasa yana da haƙƙi a ciki. Duk wani kuma ɗan bani adam wanda yake da wata business a kasan nan yana biyan haraji, shi ma yana buƙatar wannan services. Hatta dabban Najeriya yana buƙatar services na gwamnatin ƙasar nan, yana buƙatar a kare haƙƙoƙinta.
Dabba.
Dabban Najeriya yana da haƙƙi a cikin kason dukiyar Najeriya. Yana buƙatar a bashi ruwa, yana buƙatar a bashi abinci, yana buƙatar a kare masa lafiya. Ai zuwa muke mu siya mu yanka mu ci ai.
Eh.
So it is high time gwamnonin Arewa su zama 'yan adam masu tunani. It is high time gwamnonin Arewa da dattabin Arewa da shugabannin Arewa su tashi su ga cewa su tashi su abin da ya kamata a gina kasa, a raya kasa. Wannan shine magana, ba ka bukatan wani bayani. A tashi a haɗa kai a gina kasa. Wa'annan gwamnonin nan a kasarinsu masu shekara 40 ba za ka sa ba su kai biyu uku ba a cikinsu. Yawancinsu duka daga shekara 50 zuwa 60, 50 zuwa 60 suna cikin bracket waɗanda suka samu free education a Najeriya, suna cikin al'umma wanda suka samu free mai transportation na zuwa makaranta, hatta riga da za ka sa da pocket money. Kai ne kuma za ka zo ka ma sauran al'umma mugunta, kai da aka raya ka da arzikin kasa. Lokaci ne wanda zai pay back, kuma ka ce ba haka ba. Sarakunan gargajiya an ajiye su gefe, sai suna da wata matsala sosai wanda za ta haye musu, sai a zo a tattara su a ajiye su a fada, a yi amfani da su, a haskaka su, a nuna ana tare da su. Amma kaka in ta cimma, da zarar an cimma buri shikenan an ajiye su gefe. In ka je kai magana a cire ka, gwamna ya cire ka, ya wulaƙanta ka.
To amma Bitako, sarakuna tunda su ne uwayen ƙasa, kuma ta fuskar tsaro an ji shi shugaban ƙasa lokaci bayan lokaci yana cewa su yi abin da za su taimaka wa gwamnati da bayanan sirri, ko ba komai su suka fi kusa da al'umma don a samu sauƙin matsalar tsaro.
Ai an yi neglecting nasu.
Idan ana so Eh to amma kada ka manta, Malam Bitako.
Alkalma fa ya nuna a Najeriya. Alkalma ya nuna a Najeriya tala an samu hakimai da sarakuna wanda bandit, wanda suna aiki da bandit. Sai ka tambaya don me? Saboda an yi neglected ɗinsu. Su ma wani internal vengeance ne. Ko baka da labari an samu sarakuna daban-daban a Najeriya wanda suna mu'amala da bandit? Su ma sun zama bandit, maimakon su ne za su sallama su a hukumance. Saboda mai kansila ya fi taraka, ya fi hakimi daraja. Kansila.
Kansila.
Kansila ya fi hakimi daraja. Hakimi, sarkin yanka ba zai fita ba sai chairman ya ba shi permission na ya fita cikin masarautarsa ya je ziyara wani wuri. An lalata su darajarsu. In kai magana a cire ka, a wulaƙanta ka. Ba gashi muna gani a Kano ba? Ya faru a Taraba, a Taku, wurare da yawa. Sultan ma an yi yunkuri, ai gwamna ya yi yunkuri ya ci mutuncinsa nan kusa kusa. Duka 'yan Najeriya sun sani. Mutanen nan kuma su ne iyayen kasa. Kun wulaƙanta su, kun nuna ba su da mutunci, ba su da daraja. Ya za a samu zaman lafiya?
To masu kallon mu da saurare, kada a shafa, shirin Majalisar 'Yan Jarida ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV da ke birnin tarayya Abuja. Muna kuma duba rashin wutar lantarki da kuma bayanan da gwamnati ke yi cewa akwai 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai da suke jawo a aikin gyaran wuta yake tafiyar hawainiya ba kamar yadda aka tsara ba. Kuna jin mu, kuna jin mu da kallon mu ne kai tsaye tare da Comrade Abubakar Umar Bitako, mai shari da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro da ci gaban yankin arewacin Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Rebuild Arewa Initiative for Peace and Orientation. Za mu shakata, idan mun dawo za mu ɗora da mu ji sauran batutuwan da suka rage mana. Da fatan za a dakace mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Masu kalmar da saurare, muna muku barka da dawowa a cikin shirinmu na Majalisar 'Yan Jarida da muke duba batun da ya shafi rashin wutar lantarki a yankin arewacin Najeriya. Kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu, Comrade Umar Abubakar Bitako, mai sharhi kan harkokin tsaro da cigaban yankin arewacin Najeriya da ke fafutukar ganin al'amura sun daidaita, an samu cigaban da ya kamata. Kuma Abubakar Bitako, da yake batun da muke dubawa shine rashin wutar lantarki kusan sati 2 kenan.
A jihohi 18 cikin jihohi 19 na yankin arewacin Najeriya. Kuma kamar yadda kake faɗi, an ta samun rahotanni yadda rayuwa take ci gaba da yin tsada a jihar Taraba da Yola, ka ba da yadda farashin ruwa yake ci gaba da tashi, yayin da magunguna a asibiti suke ta lalacewa, marasa lafiya ake ta ba da rahotannin suna ta mutuwa ko suna ta gayyara, yayin da ɗakunan ajiye gawawwaki a asibitocin yankin arewacin Najeriya, abinda ake cewa mortuary, ake ta samun matsaloli na lalacewar gawawwaki da makamancin hakan. To amma Malam Abubakar Bitaku, da yake kuna da ƙungiya da ke fafutukar ganin an samu ci gaban tsaro da tattalin arziki a yankin arewacin Najeriya, ƙasashe irin su Germany da ƙasashe irin su China, watakila da Amurka, ai akwai tsarin da suke amfani da shi na samun wutar lantarki daga hasken rana, inda ko a ƙasar China an ba da rahoton akwai wani yankin hamada a ƙasar China da aka sa solar panel wanda yake samar da wutar lantarki. Ana ba da rahotanni idan aka tattara wutar ta tattaru, za a yi kusan shekaru sama da 50 ba a buƙaci wata wuta ba. Wannan hasken rana a hamada ƙasar China ta wadatar da ma sai an sai gas ko an sai fetur ko an sai inji a ta faman ya za a tashi ya za a zauna ba. Da yake jihohi irin su Sokoto da Jigawa da Kano da Katsina da wasu wurare a yankin arewacin Najeriya akwai hamada, akwai hasken rana da ake da buƙata da za a yi wannan tsarin. Ko wannan abin da ya faru na shi wutar lantarki zai jawo gwamnatocin arewacin Najeriya su karkata ya zama da su yi wani tsari na koda ta kwana, idan ma hanyar shiroro ta lalace ko injina su lalace ko gas ya yi tsada, akwai dai ɓangaren samar da wutar lantarki na hasken rana da za a yi amfani da shi don ya zamana ba za a ci gaba da samun irin wannan matsalar da ake fuskanta a arewacin Najeriya ba?
Wato kamar yadda na fara faɗa, gwamnoninmu kacokaf ɗinsu, kusa in ce akasarinsu ba su da political will na gina kasa, na raya jihohinsu. Au ba su da political will ko kuma ba su da initiative ko kuma they are docile. Ma'ana mutum ne kawai ya samu mulki ya shagalta da mulkin. Abin da zai yi wa talaka ko abin da zai yi na gina kasa ba shine a gabansa ba. Shi dai kawai yayi intimidating mutane, ni ne gamna, ba yadda ka iya. Ka gane ai? Otherwise matsalan tsaro bai kamata ta taso ba arewacin Najeriya kwata kwata magana, tunda muna magana a arewacin Najeriya. Na biyu, matsalan wutan lantarki bai kamata ta taso ba kwata-kwata lura da yanayi muna 21st century wanda technology ta yi nisa a doron kasa.
a yankin arewacin
At the platter of gold, kana zanne a ɗakinka a matsayin in ina gamna a kan gadona, zan iya signing treaty, zan iya negotiating da wata kamfani na solar panel ko kuma wata kamfani na Daga wata ƙasa na bunƙasa wutan lantarki a jihata ba tare da sai na hau jirgi na amfani da kuɗin talakan jihata na fita ba.
daga wata ƙasa. Da waya ma.
Su taho su biyo ka har gida, tun da business ne. Ai kasuwanci.
Su suke da buƙatar ka.
Su suke buƙata, ba sai ka tafi ba. Ka gane? Duk wani jiha a Najeriya za ta iya supplying with this latest technology na solar system. Za ta iya providing enough wutar lantarki, wuta ga raya masana'antu da raya al'um, baiwa services ma al'ummata. Ga rana yana nan muna tafiya yana kona mana kaya, yana kukkoda mana fata.
Eh, ciwon kai.
Eh, ciwon kai da sauransu. Eh. Ai ba ma buƙata.
To ko shine
Political will da initiation da kuma docility irin na gwamnoninmu da muke zaba. Kawai I am a governor, to hell with you. In kai magana zai tura DSS ko 'yan sandan ciki ko 'yan sanda a je a ɗauke ka ce don mai kai criticize ɗinsa. Laxity. Shi yasa ƙungiya like Rebuild Arewa Initiative for Development muke engaging nasu in a diplomatic way. Wai ne abubuwan da kuke ina wannan abun ga ya kamata a yi shi in such a way wanda za a yi benefiting, wannan abun ga yadda za a yi benefiting. Ai ita rayuwa kana sarrafa shi ne, kana mata hikima ne, kana planning ɗinsa. Planning, how do I put it? Ya Tsari.
Kana yi mashi tsari.
Kana tsara shi ne, ka gina shi, ka inganta shi, saboda yau da gobe ba abin da ya iya bari. Yanzu ka duba Lagos. Lagos suna da blueprint. Duk gwamnan da ya zo a nan zai dora a kai. Gwamnan APC ne, gwamnan AD ne, gwamnan meye ne.
Kowace jam'iyya ce.
Kowace jam'iyya in ta zo nan za ta dora.
Ai kaga yadda suke samu. Yanzu revenue generation na internal revenue generation na Lagos ana neman trillion ne yanzu.
Lagos.
Ba maganar biliyan ba.
Trillion.
Amma wata jiha ba za ta iya samun 1 billion ba a arewacin Najeriya. Kawai sai dai su gudu su zo Abuja su karɓi federal allocation, suna karɓa. Za ka ji gwamna ya tafi Germany, gwamna ya tafi South Africa, gwamna ya tafi Finland, gwamna ya tafi US. A je a dawo kuma haka shekara 4, shekara 8 ba abin da aka yi, a bar jiha da ɗumbin basu suka.
Malam Bitako, jihohi irin su Zamfara suna da gold da zinari. In ka tafi jihar Gombe da Bauchi, a ɗan tsakanin akwai mai da aka gano a yankin Kolmani lokacin shugaba Muhammadu Buhari.
Kolmani,
Na ji ana cewa kusan kowace jiha a yankin arewacin Najeriya, in dai ba ta da albarkar ƙasa na zinari ko gas ko wasu ƙarafa da ake da buƙata, to akwai wurin noma da za a samar da wadataccen abinci a jihar da ƙasa baki ɗaya, amma fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Ko wannan batu haka yake?
Wannan batun haka yake. Tun ma ba wasu gwamnonin ba su zo duniyan nan ba. Tun ma wasu gwamnonin arewa ba su zo duniya. Wannan Allah ya azurta mu da su.
Kowace jiha.
A kowace jiha. Amma me suke yi? Ba abin da suke yi. Misali yanzu gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, da ya zo ya ce ya yi banning mining, ana illegal mining. Mining kuma tana under exclusive list, federal government take da power. Mun yadda state government ita take da land. Fi sabilillahi, gwamna zai taso ya zo Abuja kowane wata, commissioner na finance ɗinsa da accountant general ɗinsa su zo su yi signing federal allocation. Federal allocation namu daga accrue from taxes and majorly 80% from what? Petroleum. Petroleum kuma tana under exclusive lease. Kai naka mineral resources wanda company sun yi registration ɗinsu, sun biya haraji, suna da lasisi, suna aikin su legally, ka zo ka yi target ɗinsu ka ce illegal miners. Ka zo ka yi banning sama da shekara ɗaya yanzu. Kamfanoni suna losing, federal government tana losing. Gwamna na Bayelsa ko Rivers ko Ondo, this oil producing state, in suka tashi suka ce to mu ma ana mana environmental degradation, don haka bari mu banning oil exploration, ina za a samu abin nan revenue da za a raya kasa? Zamfara ma haka ya hana. Zai zo Abuja, tsohon ma'aikacin banki ne, ya san da wannan, zai zo Abuja ya zo ya karɓa. Sun manta kuma akwai royalties da duk wani miner yake biya. Akwai royalty. Royalty na shine za a sharing duk wani kayan da ka ɗiba bayan kana da mining license ko mining lease ko EL ɗinka, exploration license ɗinka. Za ka zo dole ne akwai due process. Menene due process? Za ka je ka yi what we call a community assessment pact, community agreement pact, wanda za ka je da community da ka samu wannan mineral ɗin, ka je ka zanna community pact da su: borehole zan tuna muku, makaranta zan gina muku, abu kaza zan yi.
Hanya.
Za a yi making agreement wanda ya kamata mining inspectorate su za su zo su yi supervising, su yi inspecting, shin kana fulfilling, kana adhering to wannan acting, wannan agreement ko ba ka yi.
Ko ba ka yi.
Sannan kuma duk kayan da zaka fitar, local government tana da percentage ɗinta, state tana da percentage ɗinta.
Federal government.
Ka bar royalty da kake biya. Royalty ɗin kuma yana zuwa asusun federal government, wanda at the end of the day State.
Coming back to the state.
Kuma ka zo ka ce an bani. Muna nan a Najeriya nan fa aka kashe wasu lokacin Abacha, sun tada zanne tsaye akan harkar oil mining, su Ken Saro-Wiwa, aka kashe su. An dawo yanzu an ce demokradiyya, wani ya tashi ya hana federal government aiki.
Abubakar Bitako, idan muka sake komawa ga matsalar da muke ciki na rashin wutar lantarki kusan sati 2 a yankin arewacin Najeriya. Shekaru kamar 10 zuwa 15 da suka gabata an ba da rahotannin yadda gwamnatin tarayya ta kashe biliyoyin kuɗaɗe domin a samar da wutar lantarki a Najeriya, abin ya gagara. Ko shugaba Muhammadu Buhari da ya zo an je yana ta sukar gwamnatin Jonathan, yana sukar gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo cewa an ware kuɗaɗe a samar da wutar lantarki, babu wutar kuma babu waɗannan kuɗaɗe. Yanzu haka shi karan kan shugaban Muhammadu Buhari ana zargin bai yi abin da ya kamata ba, bai kula da fannin wutar lantarki ba, shi ya jawo abubuwan ba sa tafiya kamar yadda ya kamata.
Ba ana zargi ba fa, bai yi abin da ya kamata ba. Saboda wutan babu shi.
Tun a wancan lokacin, Malam Bitako, ake cewa kamfanoni suna fita suna barin Najeriya.
Suna zuwa irin su Ghana ko Cote d'Ivoire, wuraren da sai a yi kwana da kwanaki ba a ɗauke wutar lantarki ba. Yanzu da wannan abin ya faru, kamar zai ƙara dagula al'amura kenan, 'yan kamfanonin da suka rage su ma su fice su bar Najeriya?
Wato wannan kan ƙwarai, la shakka fi, ba wani kwankwanto a kai. A matsala ana yakan Najeriya, ana yakan shiyar arewacin Najeriya technically and tactically. Wutan lantarki, ingantaccen wutan lantarki yana ɗaya daga factor, daga ɗaya daga key indices na haɓaka kasa, na haɓaka tattalin arzikin kasa. Da mai da wutan lantarki, ababa guda biyu ɗin nan su ne ababen da suke raya kasa, suke bunƙasa tattalin arzikin kasa rapidly.
Tattalin arziki.
An zo an yi disarming namu, an haɗa international conspiracy da kuma local individuals, leaders namu sun yi conspiring nan, sun yi selling namu out, wanda ba yadda za a samu ci gaba a Najeriya in wa'annan ababen guda biyu ba su zama to wadatacce ba.
Wutar lantarki da man fetur.
Wutar lantarki da mai, wa'annan ababen guda biyu shi ne aka yi frustrating ɗan Najeriya daga enjoying wa'annan ababen. In sola ne, ga isasshen rana, in kuma wannan wuta ruwa ne, ga muna da isasshen ruwa wanda za a yi bunƙasa hydroelectric ɗinmu. Shin akwai shi? Babu. So ka gani, tactically and technically ana yaƙan Najeriya ta zamanto underdeveloped a wannan factor phases guda biyu ɗin nan. Muna da ingantaccen man fetur, wadataccen man fetur, amma bata wadaci ɗan Najeriya ba. Ɗan Najeriya bai ganta ba, bare ya saya, bare ya aiki da ita. Wutar lantarki da zaka ɗan fiya wata ko ka yi ɗan wani kuskus ko ka yi ɗan wani maganin gargajiyanka, ka samu ɗan wani idea na technology, ka sarrafa shi, ka aje shi a Ka zamanantar da shi, ka aje shi a fridge, babu.
Ka zamanantar da shi.
How do you go about it? Ka gani, investor kenan. Ka ga maganan wai ana fita a je kasan waje ana neman investor, ka ga ya zama labarin banza, because baka inganta matsugunin investor da zai zo ba. Investor zai zo ya kawo billions of naira or billions of dollars ɗinsa ne ya zo in a country or in a society where there's no electricity, when number one thing shine in ya samu land, ya samu electricity, adequate supply of electricity don ya yi production ɗinsa. Babu shi. In ma ya ce okay, ba electricity, yana son ya yi using oil, ba gas, diesel is expensive, extremely expensive. Petrol ɗin ma is not available and it's very expensive. Yanzu hotel businesses is dying down in Abuja.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ina ba electricity, ba diesel, petrol is not affordable. Many hotel businesses are falling down out. Mama put kana ganin su yanzu babu. Taxi ƙarfe 9 ba za ka samu taxi ba. Ai yanzu ɗazunan na baka alkalma. Dama ana shan 60 million liters in a day, yanzu ya koma 4 million to 4.5 million in a day. So what are we talking about? Are we ready as city, as nation, to grow, to compete in the Committee of Nations in the contemporary 21st century? Something is funny with us.
Malam Bitako, idan muka duba fannin wutar lantarki da maganar man fetur da kake magana a kai, galibi sai a ce ai ƙasashen su Amurka su suke matsa ma Najeriya ta cire tallafin man fetur ko wutar lantarki. Amma ai an ji asusun bayar da lamuni na duniya a baya bayan yana cewa shi fa ba su shawarci shugaban kasa ya cire tallafin man fetur ba, babu ruwansu, shugaba Buhari, shugaba Tinubu ya yi gaban kanshi ne ya cire tallafin man fetur.
Sun fita sun faɗa, sannan ba jami'in gwamnatin Najeriya
da ya ce ƙarya ne.
So kaga kenan problem ɗin tamu ce. Problem ɗin tamu ce, is an in-house problem. You don't need anybody anywhere to tell you that it's an outhouse, in-house problem ne. Mu muke kashe kanmu da kanmu. An ɗora mana haraji, kullum a haraji yake, kullum a haraji yake. Wai mai ciwon malaria shi zai donating jini? How on earth? Kace ya mutu kenan ai. Technically you are Taking him out of existence.
Eh, to amma Malam Bitako, a gefe guda Eh, to amma Malam Bitako, a gefe guda an ka kalli batun tallafin man fetur nan, kila gwamnatin tana da gaskiya tunda an ce 'yan tsiraru 'Yan tsiraru.
Ai abin da ke faruwa ne. Menene gaske ne? Nothing is in place as a substitute.
Eh, to amma Malam Bitako, an ce 'yan tsiraru Eh.
Kawai banda hardship. Ai in ka ce this thing is not good, bring solution to it immediately.
An ce ga CNG, ai kowa mai da CNG motar shi CNG.
Ka gane?
Eh.
Ina CNG? Recently ai akwai motar da ta kama da wuta a Kogi na CNG din.
To kila ba a tsara an yi abin da ya kamata ba ne ko?
Ka gani? Ina CNG din ma first ne a Abuja ma, where is it? Where is it? Motocin CNG din kwata kwata, in an ka ɗauki statistics, they are not more than 50, if at all. So what are you talking? In ka if you say this thing A is not good, then bring solution, immediate solution, tunda wannan abun is a pentagon for survival. Ka kawo immediate solution for this thing you term as not good. Bad solution. So it's very unfortunate. We are not ready to be leaders. We are not ready to be proactive leaders. We are not ready as a nation to move forward, to compete within the Community of Nations. Where are we ready? Kullum muna fita. A wannan self deception ne.
Kana nufin kawai shugabanni suna yaudarar kansu ne?
Wannan kawai self-deception. A self deception ne. That is the worst form of deception. Mutum ya yaudari kansa da kansa. Gari da yawa ma ya ci kansa.
Ba zai ci kanshi ba.
Yeah, it's very unfortunate. Absolutely unfortunate.
Malam Bitako, lokaci ya fara karoto mana hannu. Man fetur da wutar lantarki su ne rayuwar mutane a Najeriya kamar yadda kake faɗi. Na ji ma kana cewa tattalin arzikin Najeriya zai ci gaba ne idan ana samun ci gaba ta fannin wuta kuma ana samun ci gaba ta fannin abin da ya shafi albarkatun man fetur a Najeriya. Yanzu da gwamnatin tarayya za ta ce 'yan Najeriya in kun yarda a dawo da tallafin man fetur, kana tunanin kamar 'yan Najeriya za su yarda a dawo da tallafin man fetur a Najeriya?
To ai issue din ba wai an yi kuka da tallafi ɗin ba, ai na faɗa maka. In ka ce tallafi is gone, what are you bringing in replaced? That is the question. Simple fa. What are you bringing in replacement, in substitution of this thing you say is not good? Ai shi ya kamata ya bada ansa.
Shi shugaban ƙasa.
Shi shugaban kasa. A in legal parlance aka ce the burden of proof lies on who alleges. In ka tafi kotu ka ce Mr. A is a thief, you bring the burden of proof lies on you. It is for you to substantiate, to bring, to provide evidences adequate that Mr. A is a thief. If you say subsidy regime was a fraud and you have now removed it, ka cire shi, what have you made in place for the citizens that you are governing?
Amma Malam Bitako fa, amma Malam Bitako fa, Malam Bitako fa, in za a yi ma shugaban ƙasa adalci, kada ka manta an ba da tirelolin shinkafa.
As a substitute. That is just simple. Wani adalci ne? Listen.
Malam Bitako, an ba da tirelolin shinkafa, an ba da biliyoyin kuɗaɗe ga jihohi ko?
Listen, my friend. Sai ya kaji. Ina biliyoyin wa aka baiwa?
Jihohi.
Ina suke?
Kana nufin kai baka samu tallafin shinkafa Baka samu tallafin shinkafa.
Wa ya samu? Ni ban ga wanda ya samu ba. The same Mr. President din inda zai ce sai dai ya ce ga gwamnan da ya saini shi ya samu. Wallahi inda za a kai wa 'yan Najeriya kowanne a sa masa gun, bindiga, a ce masa ka samu, sai dai a kashe shi in dai gaske yake so faɗa. Wa suwa suka samu? Abin duka ya zama scam ne, fraud ne. Amma na ma kwata-kwata tun da an fita an yi ta complain, an yi ta suka palliative, yanzu kana ji maganan palliative?
Ba a yi.
Ai ba maganan palliative. Why? Because Mr. President has realized wannan abun fraud ne, message ne wanda baya reaching receiver. So shi ma ya zama docile, ya yi likimo, baya magana subsidy kuma palliative. I mean, that is it. So unless and until we have a rethink, we wake up as citizens who have the responsibility, whose responsibility is to develop the nation. Wallahi haka za mu riƙa tafiya.
Daga
Wata rana kawai in aka samu matsala, wata ƙasar ta cinye mu.
Daga ƙarshe, Malam Abubakar Bitako, gwamnati ƙarƙashin ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya Ta ce a yi haƙuri nan da zuwa 3 ga wata, wanda zai kasance kamar zuwa ranar Lahadi kenan, ana fatan wutar lantarki za ta dawo yankin arewacin Najeriya. Ko na kira kake da shi ga shi ministan wutar lantarki da ma'aikatar a hanzarta al'amura su kuma kamar yadda suke a baya?
Ai a haƙurance ake. Kaga wani ya fita ya zanga-zanga. So he should do the needful. Kawai. He should ya redeeming image ɗinsa as a honorable minister. Honor, an ba shi honor, kasa ta ba shi honor, gwamnati ta ba shi honor to be a minister of power. So he should do the needful. Ya resolve wannan issue. Karka kara, kar ka rage. Gwamnoni su put masa pressure.
Daga arewa.
Daga arewacin Najeriya. A put masa pressure where necessary, in yana buƙatar wani tallafi ko assistance a bashi don a yi restoring wannan.
Sai a mishi.
Because wannan ya zamanto 90% livelihood namu depend on this. Mu and every Nigerian citizen is a patient individual. Ba za ka samu patient individual a duniya kamar Nigerian citizen ba.
To madalla masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Majalisar 'Yan Jarida na wannan rana da muka duba batun rashin wutar lantarki da kuma shirye-shiryen da ya kamata a yi don a dawo da wutar lantarki kusan sati 2 da aka rasa ta a yankin arewacin Najeriya. Kun ji mu da kallon mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja, da muka tattauna tare da bakon namu Comrade Abubakar Umar Bitako, mai shari da nazari kan harkokin tsaro kuma mamba a ƙungiyar nan ta Rebuild Arewa Initiative da ya kasance tare da mu. Malam Umar Bitako, muna godiya da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, barkanmu.
To madalla, yanzu a madadin PMB TV da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za mu yi lafiya.